To kaga yanzu mata da ke zama tsakaninsu, ya kamata ce sun san wannan ka'ida. Wuraren da malam ƙididdiga wannan na al'auran mace su ne: na ɗaya kai, mace tana iya ganin kan ƴar uwarta mace, kunnuwa tana iya ganin kunnuwa, abin da ya shahi ƙirjinta har zuwa inda ƙasa da ƙirji kaɗan, inda in ta sa sarƙa ake gani, haka hannunta har zuwa a shiga damtsa, haka ƙawahunta har zuwa a ɗago inda mace take iya ɗaura munduwa ko abu. Sai malam ya ce ma siwa zalika fala yajuz. Duk abin da ba wannan bayanan mace ta gani ga ƴar uwarta mace ake magana, ba ma maza ba. Amma sai isko wata mace cikin mata ta tattare zananta sai cinyoyinta, sai ka tattaru tumbinta ga hili. Ba ai mata ne ba matsala. Wannan bai halatta, ba ya halatta abadan. Saboda me? Yadda namiji ke shawar mace, mace na iya shawar mace. Ba ga sunan ba yanzu waɗannan malalata ƴan maɗugo, mata suna neman mata. Akwai fitina ta tsakanin mace da mace. Shi yasa musulunci ya sha makance wannan. To amma mu a waɗannan ƙasashe namu sai dai Allah ya ba su. Mata da yawa ba su san kimar jikinsu ba. Saboda ba wai sai ga mace tasha a tasha ta hiddo nono wai tana ba yaro, tana ba jariri tasha, ko ka isko ta likita, ka isko ta bakin mai nisa gadam zagadam ga ta hiddo nono wai tana waɗanta ne adda. Rishin abun nan, rishin sanin kimar kai ne, darajar kai. Ya kai inda yanzu a ƙasar mu dan kawo kwabirin mace, dan ka ga damtsa mace, hankalinka bai mata shi. Saboda an saba. Dan mace ta zo ta zauna kusan ka, in ka dan matsa take cewa kai da Allah larura ce matso. Dan na kai da ce. Malai ce fa auratun la yajuz, wannan al'aura ce baya halatta, kal maharimi, kamar yadda muharraman mace. Yawwa, muharraman mace. Idan aka ce muharramai su ne da ba su yi auren ta. Kamar ɗanta, ƙananta, wanta, babanta, wan babanta, ƙanan babanta, ƙannunta maza, ƙannunta mata da ɗiyansu da sauransu. Waɗannan wuraren ne halatta su gani gari. Irin kunnuwa, kai, wuya, inda ake sa sarƙa, hannunta har zuwa shiga damtsi da wannan baki shi. To amma kaga ita ma wannan wata fitina ce. Yanzu akwai yaran da 'yan mata ne balagagu a cikin gidajensu, sai ga ta sa gini, ko ta sa shi mini, ko ta sa bodi matsatsa, ta ce a nan gida ne. Wa ya ga yanke a gida ana yi haka? Shi yasa muka duba a baya iyayenmu yadda suke, ko a gida yarinya budurwa zane take da wannan. Sannan kuma za akwai ƙananan kayan da ake sa na mutunci. Tunda wani lokaci akwai yaran da daga gida suke sanin mecece mace. An kunna musu tele, suna ganin wannan ya rungumi wancan. Kuna kallon fina-finan ga mijin wance, ga mijin wance. In na tura ne a su tsayi bakin juna, a rungumi juna, a yi soyayya da sauransu. Kuma yana ganin ƙaunar shi ko shi tana sa wannan masu kaya. A waɗansu ƙasashen da aure yake tsanani, nawa aka samu tsakanin 'yan gida guda suna fasha da juna? Duk da yake ana ƙasashen mu baya da yawa. To da haka ne waɗannan ababe ne da ya kamata a ce an yi takatsantsan da su.